Guguwa na can ta turnike, gargada ta shirin girgizar gwamnati na can yanzu haka ta yi ƙabe-ƙabe, ta yi bake-bake na cewa shugaban ƙasa shugaba Tchiani na shirin girgije wannan gwamnati. Jaridar Le Courrier ta ce majiyoyi ne ke cewa wai nan da ɗan lokaci ƙalilan shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani zai yin garan bawul na yin kakkaɓar waɗansu mambobin gwamnati, wato ana shirin sauya waɗansu ministoci. Jaridar ta ce maganar da ake dai yanzu haka wai duk wani minista wanda bai ɓartaka wani abincin shi ba, irin ministoci waɗannan waɗanda suka dinga cika riguna da iska, waɗanda ba su yi wani abin a zo a gani ba a saman kujerun ministocin, shugaba Tchiani na shirin watsi da su. Ta ce yanzu haka kamar da waɗansu majiyoyi ke cewa wai hada wannan mukamin jalalo na ministan tattalin arzikin ƙasa, wato mukamin ministan tattalin arzikin ƙasa wanda ke ga hannun firaminista Ali Lamine Zeine, zai komawa ga hannun wani minista guda na daban. Albashi shi Ali Lamine Zeine kin ya ci gaba da riƙe mukamin firaministan shugaban gwamnati. Sannan ta ce kuma cewa ake wai mukamin ministan tattalin ilimi a makarantu, yaƙi da jahilci, koyon ayyukan hannu da bunƙasa harsuna na gida, mukami da ake ganin cewa ya yi yawa ga hannun minista guda tilo, to shi ma wai ana maganar cewa za a raba wannan mukamin ministan a gida biyu, ya koma ga hannun ministoci guda biyu. Jaridar ta ce kuma cewa ake wai wani sabon mukamin minista na kulawa da harkokin addinai a cikin ƙasa zai bayyana a cikin sabuwar gwamnatin. Sannan ta ce wai mukamin ofishin minista mai kula da agajin gaggawa bayan afkuwar ambaliya da bala'i a cikin ƙasa, to wai wannan mukamin ministan za a hige mishi gashi a sauya shi ya koma a matsayin ofishin babban darakta na ƙasa, wai saɓanin ofishin minista. Jaridar ta ce ka malam zakaru za su ganin yanka kwanukan ga su, malam akwai yankan zakaru a kwanukan ga. A ta ce zakaru haɗaɗa kuma dai malumma na cibbo bokaye, ta ce kwanan nan akwai yankan raguna da maruƙa, zakaru za su ganin yanka yi mana. Ta ce to mukami na minista kai ka wanga yau yau in ban abin kai da kasa abin da abu hanci sama kai abu ya faɗo maka haka hanci sama, ka yi nan ka datsa nan ka birkita nan ka birkita saman gado, kana nasari kana ci kana sha kana a yau to kuma da kai dai ka ba a to kai ho da wata ce ka ga dai abin kai ta ce kaya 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 yaya za ta kasancewa kenan. Amsa a gaba a jaridar. Yayin da bayan tsawon lokaci da ya kwashe bai ce uffan ba a game da halin da wannan ƙasa ta Nijar ke ciki tun bayan afkuwar juyin mulkin 26 ga watan Juli 2023, a yanzu dai kam tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu ya yi magana. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce ina dai wannan gidauniya ta Mo Ibrahim, haba gidauniya dai wannan ta Mo Ibrahim wadda ta karama tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu a 2020, ta yaba shi ta ce gwarzo ne kuma gwarzon gwarzaye ne a cikin shugabannin ƙasashe na duniya a wancan lokacin. To ita wannan gidauniyar ta Mo Ibrahim ce ta buƙaci tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu da ya ce wani abu mana. Gidauniyar ce ta buƙace shi da ya fito ya yi magana akan sha'anin afkuwar juyin mulkin 26 ga watan Julin a nan gida Nijar. Jaridar ta ce tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadin ya samu wannan dama kuma ya amsa ma ita gidauniyar ta Mo Ibrahim, inda ta ce ya soma da bayyana wa gidauniyar, ya ce mata to ai bayan Bazoum Muhammad da matashi da suke riƙe yanzu haka ake tsare da su, Isuhu ya ce to ai bayan su shi ma ai akwai ɗan shi Sani Isuhu Muhammadu Abba wanda shi ma ake tsare da shi a yanzu haka a gidan kasan. Ya ce baya ga shi kuma akwai waɗansu abokanan shi waɗanda su ma suna can riƙe a cikin gidajen kaso na wannan ƙasar. Kuma ta ce a cikin amsar da Isuhu ya baiwa gidauniyar ta Mo Ibrahim ya tunasar da cewa a lokacin da aka yi wannan juyin mulki na 26 ga watan Juli, lokacin da aka ta yi wa wannan ƙasar barazana ta shirin kawo mata hari, nan take shi Isuhu Muhammadu ya bayyana damuwar shi da rashin amincewar shi ga duk wata anniya ko wata manufa ta kawo wannan ƙasa hari na ba gaira ba sabai. Ta ce Isuhu ya ce shi fatan shi anan shine na ya ga cewa 'yan ƙasar Nijar sun haɗa kansu a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasa a cikin haɗin kan al'umma. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce, eh lallai haka ne. A cikin wata wasiƙa ta amsa wa da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya baiwa gidauniyar Mo Ibrahim Kim, an ji cewa shi tsohon shugaban ƙasar Nijar Kim Isuhu Muhammadu ya hito ƙarara ya yi tir da Allah wadda da afkuwar juyin mulkin ranar 26 ga watan Juli 2023. Ta ce juyin mulki dai wannan wanda shugaba Tchiani ya hambarar da mulkin Bazoum Muhammad. Jaridar ta ce, ayo kai haba, wannan ne karo na farko ha, wannan ne karo na farko Da aka ji tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya yi tir da Allah wadai da afkuwar wannan juyin mulki na shugaban ƙasa Tchiani. Ta ce an ga tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya bayyana damuwar shi, musamman ma ya ce shi baya goyon baya ga duk wani abin da zai saba wa kundin tsarin mulki na ƙasa, duk wata manufa ko aniyar mai da hannun agogo ba, ko wani abin da zai haddasa tashin hitina a cikin ƙasa, ma'ana duk wata aniya ko wata manufar karɓar mulki da ƙarfin bindiga, tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya ce shi kan baya goyon bayan ta. Jaridar ta ce kenan kaga hada wannan juyin mulkin da shugaban ƙasa Tchiani ya yi na ranar 26 ga watan Julin. Jaridar L'Autre Républicain ta ce a yanzu haka dai tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou na cikin halin tsaka mai wuya. Kace to ga irin wannan amsa da tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya baiwa gidauniyar Mo Ibrahim King a cikin wata wasiƙa, kacewa shi kan bai goyi bayan juyin mulkin da aka yi ranar 26 ga watan Juli wanda shugaban ƙasa Tchiani ya yi. To shin Isuhun na nuhin cewa ya yi kwammace ma ya riƙe tukuicin karramawa da gidauniyar Mo Ibrahim King ta mushi, saɓanin da ya nuna goyon baya ga sojojin da suke mulkin wannan ƙasa a yanzu, ko kuma dai zaɓi ne ya yi na neman samun damar yin gudun hijira mai armashi, saɓanin ya ci gaba da zama a cikin gidan da ke unguwar Kwambo, birnin Yamai? Ba wani na faɗi ba, jaridar ta faɗi, ta da sai ƙaƙa kenan. Amsa a gaba a jaridar L'Autre Républicain. To ni kuma sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.